Wannan ibadan da ita da babu dukka ba su da bambanci. Da kuma yanayin rayuwa yanda ya juya yanzu, za a faɗi magana wanda aka ga dama a cikin janibin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda za a buɗe baki a faɗi magana akan wane gama garin mutane, ta kai ga za a iya faɗan duk abin da aka ga dama cikin abin da ya shafi haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duba da irin waɗannan abubuwa, sai muka zaɓi mu karanta waɗannan abubuwa da suka shafi wannan babban halitta wanda duniya da lahira babu kamar sa, shine manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Cikin littafin da muka ɗauka shine littafin nan, ƙaramin littafi ne a ido amma kuma babban littafi ne a ma'ana, littafin da ake kira da suna Akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallama, wanda babban malami na duniya ya wallafa shi ne a Sheikh Abdullahi Gwandu bin Fodiyo. Sheikh Abdullahi Gwandu ƙani ne ga Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, wanda duk wanda yake ɗalibin ilimi ne ya san wane ne ake kira da Sheikh Abdullahi Gwandu, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da yana da talifat da yawa. Daga ciki akwai wannan da yake hannunmu a yanzu. Ya yi rubutu cikin fannoni su nahau da usulul fiqh da yawa. Yana da tafsiri haka, Kifayatu Du'afa Sudan yana da shi, da sauran dai abubuwa da dama, wanda malamai kuma sun faɗi cewa kawai shi ya karanta littafi a gaban malamai ɗai-ɗai-ɗai sama da 20,000. Sannan kuma mas'aloli da yawa, har sai da ta kai ga Larabawa sun sa mai suna Al'allamatu Sudani Annadiratu Zaman, bi ma'ana babban bijimin malami wanda yake a cikin Afirka na baƙaƙen fata, baƙin fata ne amma babban malami kenan a ƙasa na Afirka, a yankin Afirka, kuma Annadiratu Zaman, hasken zamani, shine Shehu Abdullahi Gwandu. Wannan littafi abin da ma'anar shi take nufi shine Akhlaqul Mustafa, shine ɗabi'un Mustafa, shine zaɓaɓɓe wanda Allah ya zaɓa. Mun gane ko? Sunan Mustafa yana ɗaya daga cikin sunaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ya ce Akhlaqul Mustafa, ɗabi'u na zaɓaɓɓen nan na Allah Maɗaukakin sarki, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma mun sani cewa akwai malamin da zai faɗo daga cikin ɗabi'unsa, sai yake cewa kanan nabi sallallahu alaihi wasallama mutakhalliqan bi akhlaqir Rahman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai ɗabi'untuwa ne da ɗabi'un Ar-Rahmanu, Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma za mu ga idan muka duba, akhlaq jam'i ne na khuluq, al-khuluqul hasan, ɗabi'a. Akhlaq shine zai zamanto jam'in shi ɗabi'u. To wani bawan Allah yana faɗin cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, idan ka auna shi da sauran halittu na duniya gaba ɗaya, duka halittun da ka sani da ma wanda baka sani ba, to shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da na biyu. Mun gane ko? Idan ka ji an ce za a haɗa abu da abu wajen matsayi ko wajen awo, to wannan abun ƙila da ɓarɓashin ya kusa kamo matsayin wannan abun, ko ya kusa ya zo nauyin wannan abun ɗaya da shi, amma babu kana samun mutumin da ya kusa. Shi yasa duk tashbihin da za a yi cikin abin da ya shafi manzo Allah, sai dai a yi abin da ƙwaƙwalwa za ta iya ɗauka. Mun gane ko? Daga cikin misalin shine nan a cikin Alƙur'ani Allah tabaraka wa ta'ala na gaya mana: inna ma amruna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Al'amarin Ubangiji, Allah ya ce idan muka yi yunƙurin yin wani abu, al'amarinmu Idan muka nufin za mu yi wani abu, kawai muna ce ma abun ne an naqula lahu, za mu ce ma abun ne kun fayakun. To nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ibaran da kwakwalwan ɗan adam za ta iya ɗauka ne. Na farko, abun da ba shi, to shi kuma za a ce ma ya kasance, sai ya kasance. Kaga kenan an ce maka, an faɗa maka abin da kai a kwakwal, abin da yake a zahiri a cikin abin da ya shafi janibin Allah Tabaraka wa ta'ala babu bata, babu babu, saboda baban shi ake ce mai ya kasance kuma sai ya kasance, ashe dama akwai shi. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in dai a halittu ne, duk inda mutum ya kai, ko waye shi, ko menene, ko ka taba gani ko baka taba gani ba, ko wani irin halitta ne, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifici halittar nan. Kuma tazaran ba wai tazara ɗan kaɗan ba, tazaran sama da ƙasa ne. Ba za ma ka taɓa haɗawa ba. Shi yasa Imam al-Busiri yake faɗin cewa faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙarami. Ba wai ana maganan wai sauran mutane ba ne, a ana maganan annabawa ne da manzannin Allah, wanda sai da Allah ya gama tacewa, ya gama tsamewa, ya gama tacewa, sannan ya zaɓo su. To da su ake magana. Ya fifice su fi khalqin, wajen zubin halitta. Mun gane ko? Duk wanda ka gani a halitta, idan ka kalle shi da kyau, duk yadda Allah ya mai sura, to sai ka ga wani gurin da zaka ce dadai, ko mace ko namiji, amma manzon Allah babu. Sannan kuma duk wanda zaka gan shi, zaka iya ganin shi a'a ga halitta, amma kuma kyan ɗan maciji ne, a ɗabi'un ba kyau. Zaka iya ganin mutum ga halitta amma babu hasken imani. Dole dai sai ka samu wani makusa a tare da mutum. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zahiri da baɗini in ka gan shi, to cif yake, ya cika cif, babu wani naƙasu daidai da ƙwayar zarra. Shi yasa Hassan bin Thabit kafin ya musulunta aka ce za a biya shi kuɗi ya zo ya kalli manzon Allah ya yi waƙa na zamba ya aibata manzon Allah, ya yadda zai yi. Da ya yadda zai yi, mun san tun a zamanin jahiliya mawaƙa suna da tasiri, haka zalika har yanzu, haka zalika har duniya ta naɗe. In gane ku? Da ya zo zai yi, ya kalli manzon Allah. Ayan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda kaga bolin kyau yayi daidai, bolin zaka iya rasa shi daidai da kunninka ya iya ɗauka, haka iya ƙurewa ka ji ya damu kunninka. To haka kyan manzo Allah yake, idan ka gan shi a wani siffan ba ka iya kallon shi ba. Shi yasa an ka ji ana faɗan siffofin shi, za ka ga wanda suke faɗan siffofin shi masu ƙananun shekaru ne, manyan masu ganin shekaru ba sa iya haɗa ido da manzo Allah su kallon kallo, ba sa iya. Da ya tsaya ya kalli manzo Allah, da ya ga kyan da bai taɓa gani ba tun da yake a duniya, mutumin da zai yi waƙa na aibatawa, sai ya kama yabo bai san ya kama ba. Ya ce wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa akmalu minka lam talidin nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Nan kaga amma saba masu ka'idan nahau, wa ajmala minka ne saboda ismu tafdil ne. Wa ajmala minka lam tara qattu aini wa akmala minka lam talidin nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Yace da ya kalle shi fa, mutumin da zai yi zagi ya waƙe manzon Allah a matsayin zagi, sai ya ce wa ajmala minka, mafi kyau da ya fi ka, lam tara qattu aini, ido na bata taba gani ba, ban taba ganin wanda ya fi ka kyau ba ya Rasulullahi. Wa akmala minka, kai mafi cikan halitta, sirran wa ma'anan, sirran hissan wa ma'anan, zahiri fili da ɓoye. Wa akmala minka, mafi cikan halitta, lam talidin nisa'u, yace duk matan duniya ba wata mace da ta haifi mai cikan kamala kaman ka ya Rasulullahi. Sai ya ce khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ya Rasulullah kai fa an halicce ka ne da kai da wani aibi, aibi dai ko da kai da aibi kun yi baran-baran.
Aibi yayi nan, kai kayi nan, ba ku haɗa hanya da aibi. Kulikta mubarra'an min kulli aibin, kai an halicce ka ne ya Rasulullahi mubarra'an, ba kai babu aibi. Ka annaka qad khuliqta kama ta sha, kai ka ce ya Rasulullahi kai ne ka ce ma Allah maɗaukakin sarki ga yanda za ka halicce ni, ya halicce ka, saboda tsaban kawai zirin kyau. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa matan da suka yanka hannunsu lokacin da suka ga Annabi Yusuf, da manzon Allah suka gani a cikin siffan ma'anan shi, to da su ma za su yi ko su mutu. Amma shi kyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Annabi Yusuf an ba shi rabin kyau ne, rabin kyau aka ba shi daga cikin wani yanki ne na manzon Allah aka samu. Shi da Allah ya yi jamalan, sai kuma Allah Maɗaukakin sarki da Allah ya mai kamala sai ya sa jamala, da Allah ya sa jamala sai aka lulluɓe wannan jamalan da jalala. Shi yasa in ka gan shi zaka iya jin gaban ka ya faɗi in ka zo da niyyar cutar da shi. Idan ka kalli manzon Allah shi kaɗai, kai ka ce yana cikin runduna ne na yaƙi. In dai ka fuskanto shi a nan yanzu zaka cutar da shi, wane kai? Kuma duk sadaukin nan da ake cewa sahabi wane sadauki ne wane, duka sadaukai ne, amma wallahi akwai yaƙin da aka je dukkansu sai da suka juya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ya tinkari rundunan nan kuma ya rusa su. To shi yasa duk wa'insu abubuwan da su faru da manzon Allah yana faruwa ne dan ya zamanto mana darasi a gare mu. An zo an ce maka manzon Allah a cikin Muwatta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rabkanwa a sallah. An gaya maka rabkanwan yayi? Wani abu zai samu manzo Allah na rabkanwa yana munajati da Allah tabaraka ta'ala? Shi makaranta ne, wakan ta faru ne saboda mu mu koya. In bai ta faru ba mu ba za mu koya ba daga gare shi. To da makamantan irin waɗannan abubuwan. To duk inda kake neman cikakken mutum, shi yasa Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu a cikin tani ake cewa inna khatmal anbiya'i faqa arsalan biya'i. Lallai khatmal anbiya, lallai cikamakon annabawa. Waye cikamakon annabawa? Annabi Muhammad. Bi ma'ana, a ma'ana a baɗini shine na farko, shine na farko. A zahiri kuma wajen aikowa shine ƙarshe. Waye shugabansu? Shine dukkansu sun zo ma su yi shimfiɗa ne kafin mai ainihin aikin ya zo, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu kai ana magana, in ka ɗauki Annabi Nuhu, ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. حقيقة من كيك النبي نوح إلى قومه زوا ga al'ummansa, falabitha fihim, ya zauna a cikin su yana musu da'awa, yana kiran zuwa ga bautan Allah, kaɗaita Allah, addinin musulunci, yana kiran su. Falabisa fihim, sai ya zauna a tare da su alfa sanatin illa 50 aman, shekara 1000 ba 50. Kaga yanzu idan kana irga ka zo ka ce 100 ba 10, to salon Qur'ani ka koya. Saboda alfa sanatin shekara 1000 illa 50 ba 50, ka gane? In kai lissafin ka ce 200 ba kaza, to Qur'ani ka koya, ko ka sani ko baka sani ba. Shekara 1000 ba 50 yana kira zuwa gare su, su zo su bauta ma Allah addinin musulunci, amma ba su yi ba. Mutanen da aka samu, mai littafin Sheikh Muhammad Aliyu Sabuni a cikin littafin shi na Annubuwatu wal Anbiya ya ce mutane 80 ya samu, shekara 1000 fa ba 50 fa. Mai Ashifa ya ce mutane 100. To da wanda suka ce mutane 100 da wanda suka ce 80, dukkan malaman tarihi ba wanda ya ba da maganan cewa mutanen da suka yi imani da shi sun wuce mutum 100 ko da mutum ɗaya. To mu yanzu idan ka ɗauko ƙasa kawai ba ma manzan Allah ba, mutanen da Maulana Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ya suka anshan addini a wajen shi, za ka yi irga su? To Shehu Ibrahim a ƙasan kai, kaga wani maulidi da na je na aka tuna mun, ko Mali ko Ghana, Ghana ko mutane 4,000 ta Mali, ƙwarai da gaske mutane sama da 4,000 ya laƙana musu addinin musulunci. Ba mu faɗa haka kuma mutum ya ce mun ce Shehu Ibrahim ya fi Annabi Nuhu, ba haka muke nufi ba, ko ba haka ba? In ana fahimtar karatu, manzo Allah sallallahu ya ce ulama ummati ka anbiya'i bani Isra'il. Ba mu ce ba ina Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana faɗin cewa Yana faɗin cewa a babban waliyi a cikin ɗariƙan Tijjaniya, to ina a cikin sahabbai wanda yake ƙarshen matsayi, to babban waliyi a cikin sufaye ko ƙurar takalmin wancan ƙaramin sahabin bai ma hango ba, balle a ce ya kai shi. Kun gane ko? Ta zuwa dinga kalama shi wannan abin da ba su faɗa ba. To gayi nan, in dai kuma mutum yana karatu to zai gane abin da malamai suka faɗa a cikin ai littattafansu. Don haka in Allah ya duk wanda zai faɗi wani abu wanda za a ce gashi wani, ai muna da littattafan malaman namu, kuma bai dai gwargwado muna koya abin da suka faɗa ana gaya mana, to za mu faɗa saboda a wannan ɗariƙar kowace ma ta duniya karatu muke ba maganar ɗariƙa ba, amma ba da ka ba da molanka aka yi ta ba, kuma ba su suka ba kansu ba. Don haka kowace za ka gani an ɗaura ta ne, menene foundation ɗinta, meye ginshiƙinta, shine Alƙur'ani da kuma sunnar Manzon Allah, shine hadisi. Shi yasa idan kana neman Ahlus sunna na haƙiƙa, na haƙiƙa, to in ka nemi sufaye ka samu. Idan kuma ka cire malaman sufaye a duniya, ba za ka samu mutum ko ɗaya wanda ya yaɗa addinin musulunci ba wallahi, tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka saboda mun ga babu abun da zai amfane mu fiye da mu ji wane ne manzon Allah, mu san meye ɗabi'unsa, mu san mu kawo darajar shi. Dalili kuwa shine yanzu wani irin zamani ne na gidajen TV, na social media ta ko ta ina. To waɗanda suke yaɗa wani tasgaro da cikashi da wani koma baya cikin abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi yawa. Dan kafin ka tarar da mutum ɗaya wanda yake faɗan martaba da ƙima na manzon Allah, ka samu mutane kusan 100 masu tauye darajar manzon Allah, daga kan shi, tun daga kan sahabban shi har zuwa ga kai, har zuwa malamai na Allah. Ai su ne nan magada annabawan ku. To tun daga kansa har a koma kan sahabbai, tun daga kansa har a haura kan shi manzon Allah sasa, tun daga kansu, tun daga shi ma har a haura, abin bai isa ka ba sai an taɓo iyayen shi. To kaga wannan dalilin sai muka zaɓi mu karanta abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin mu shine nan, shine ma addinin. Dan duk sallanka wallahi duk yawanta in ka je babu annabi, wallahi da ita da babu, kai da ka sanin ma da baka yi ba. Don haka shine kawai. To shine akhlaqul Mustafa. Malam Sheikh Abdullahi Gwandu kenan. Dan babu lokaci da mun yi tarihi, yana in ka ji tarihin shi za ka yi mamaki. Zamani ne wanda suke ta yin abubuwa, amma a cikin wannan zamanin yayayye irin wannan karatun, yayayye rubuta wa'innan yawan littattafan, yayayye kaza. Zamani ne ba kwanciyar hankali saboda yaƙi ake dan jaddada addinin musulunci. Kwamanda ne fa shi fa. To yanzu kai ba kwamandan komai ba. Wani fatiya zuwa alamtar kaifa in aka ce ka sai dai za a kashe shi wallahi. Ka gane? Ko na irin na dan Fulani ne ma gara mutum yayi. Ko ba haka ba? Ya je wajen malam ya ce akwai mai karatu, ya ce a fara fatiya. Fatiya ita ce sallah ko? Ko ita kadai ka iya baka iya sura ba, an yadda kai sallah da ita, sallah ka ta wasu. Da ya je ya fatiya ce a'a ba nan ba, kula uzu, kul walla a'a ai ba kul ya ce ai nan kul a ya ce ɗin nan yara sun jagwalgwala. Aka ce alamtar ka bai ce a'a to na samanta. Kin gane ko me ya suran zasa suratul wadda ma ko? Wai lalle kulli sai ya ce a fara daga nan. Amma wai daga alamtar kai ba zuwa nasu zuwa fatiha yara sun jagwalgwala tun da tuwo ne. To ka gani? To amma dai ai bai makara ba. Kun gane? Wanda ya makara shine wanda ya ki. To shine malam sai ya ce mana Bismillahir rahmanir rahim. Bayanin bismillah shi kowa ya sani. Na farko duk abin da zaka fara shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan baka fara da sunan Allah ba wannan abin mai yankakken albarka ne. Shi yasa aka ga magabatanmu iyaye da kakanni duk abin da za su yi sai sun ambaci sa Allah. Zama su yi su ce bismillah, tashi za su yi su ce bismillah, duk wani abin da za su yi Sai sun ambaci Allah. Mufa wayyo Allah na, Allah naka ne kai kaɗai. Haka wani abu shi za mu ɗauka, ambatan Allah ya nesa da bakinmu. Ka yawaita ba, manzo Allah ya ce ku yawaita faɗin la ilaha illallah. Idan kuka faɗe ta la ilaha illallah ta zama ɗanya a bakinku, to idan kuka zo rasuwa ba za ta yi muku wahalan faɗa ba. Haka babu wanda zai hana mu maimaita la ilaha illallah ba ka ba, ka gani? To bismillah shi ɗin idan zaka, malamai suna kaddara akwai abin da ake kaddara a bismillah da sauran sifat ne. Shine yanzu ba karatu za mu yi ba, to bi ma'ana in ka ce bismillah da sunan Allah, da taimakon Allah, da agajin Allah, wannan karatun za mu yi shi ba da iyawanmu ba, ko da ƙwarewanmu, ko da gwanintanmu. Idan karatu za ka yi, in kuma wani aiki za ka yi, duk girman shi da kankantar shi, abin da ake kaddara bismillahi af'alu, da sunan Allah da taimakon shi da agajin shi, wannan aikin zan yi ba da ƙarfi na ba, ba da iyawa na ba. In gane ko? Ba haka malamai, idan karatu ne bismillahi aqra'u shine abin da ake kaddarawa. In aiki ne bismillahi af'al, ce bismillahi taimakon Allah da sunansa zan yi wannan. Arrahmani, mai jin, mai kyauta, ko bari mu tuna mai kyauta a duniya. To ma'anan mai kyauta arrahman, shi ɗin ina wannan ni'imomi da yake ba mu kowa a duniya, to shine arrahman. Zai ba wa na Allah, zai ba wa mumini, zai ba wa kafiri, zai ba nagari, zai ba tambaɗaɗɗe, kowa zai ba shi. Shine arrahman kenan. Kuma wannan arrahman ɗin akwai wani hadisi a cikin Tirmidhi wanda daga cikin wannan sunan aka ciro sunan zumunci, kuma ta roƙi Allah, kuma Allah ya ansa mata addu'anta. Shi yasa duk inda mutum ya kai aiki da aikin shi ko, in dai baya zumunci ko, wallahi ba zai samu rahaman Allah ba. Da Allah ya halicce ta, sai Allah ya tsaga mata suna daga cikin sunan shi Ar-Rahman, sai ta zama Ar-Rahim. Sai ta roƙi Allah, ta ce tana son wani alfarma, ya Allah ya ce roƙa dan miki. Sai ta ce dan Allah ya Ubangiji, duk wanda ya sadar da ni ka sadar da shi rahamarka. Allah ya ce ya karɓa. Duk wanda ya yanke ni ka yanke shi daga rahamarka. Allah ya ce ya karɓa. Ko daga cikin magabata akwai wanda aka yi faru da shi akan rashin zumunci ga 'yar uwar shi ita kaɗai, ibada komai, amma saboda wannan bai samu rahama ba. Sai da ta zo ta har abin da ya faru ya faru, ta zo ta yafe mai, sannan Allah Ubangiji ya mai rahama. To zumunci abu ne nan wanda yake mai matuƙar muhimmanci. To ya ce bismillahi arrahman kenan. Kuma kana ganin cewa kai mumini ne, ba fa kai mumini ba ne yake nufin Allah ya fi son ka. Eh, Allah ya fi son ka, Allah yana son mumini, ba wanda Allah yake so kamar mumini. Don haka ma Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ce wal muminu yakrahul maut wa ana akrahu masa'atu. Kaga dai Allah yana da iko ya komai, amma ya ce mumini baya son mutuwa, ni kuma bana so in muna nama mumini ya yi abin da bai ji daɗi ba. Shi yasa mumini ba a ɗaukar ran shi salin alin, sai an zo an jirge mai ni'imomin shi na duniya na lahira. To idan Allah ya bashi wannan ni'imomin ya gani, to sai ya ɗauki ran shi ba tare da ya san an ɗauke ba. Kun gane ko? Shi yasa in aka duba akamu tamannal maut, zaka ga nau'o'in shahada suna da yawa, amma mafi karanci wanda muka sani shi ne mutum ya farta kalmar la ilaha illallah. To ba shi akwai hanyoyi da yawa ya kawo sun fi 20, wanda duk wanda mutum ya yi, to wannan mutum ya shiga cikin sahun wanda suka yi suka cika da kalmar shahada. To ar-rahman kenan. Ar-rahim shi kuma shine nan, wannan wata rahama ce, wata falala ce da rahama wanda Allah ya tanada, amma ba ga kowa ya tanada ba sai ga muminai wanda suka yi imani. Wannan a lahira yake yin ta. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce wa kana bil mu'minina rahima, wa kana bil mu'minina rahima. To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu na Rahman din, rahmaniyarsa ta duniya, kuma ya ba mu mene? Rahmaniyarsa ta ina? Ta lahira, wanda ita ne matabbata din. To ma'anan Bismillahir rahmanir rahim kenan, A taƙaice. Malam ya ce alhamdulillahi, godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukacin sarki. Rabbil alamina, Ubangijin talikai. Rabbu kullu masu wallah, duk abin da ba Allah ba, in dai ba Allah ba ne, to ko shi Allah maɗaukacin sarki abin bauta shine rabbu. Rabbu ma daman ba a haɗa shi da idafa ba, kun gane? In aka haɗa shi da idafa zai iya ba da wani ma'ana da ba, amma aka ce rabbu kawai, to Allah kawai ake nufi. Al'alamina shine nan duk abin da ba Allah ba to sunan shi mene? Alam, halittan Allah ne. Duk abin da aka ce ba Allah ba ne sunan shi wa? Halittan Allah. To dukka godiya ta tabbata ga Allah wanda yake shine ubangijin talikai. To a nan za mu dinga duba wani abu. Alamin ba dukkanin halittun Allah, dukkan halittun Allah su ne alam ko? To wannan alam ɗin da aka faɗa, annabawa duka suna ciki, manzanni suna ciki, kai halittun ruwa gaba ɗaya suna ciki, na tudu suna ciki, a wanda ka taɓa gani na ciki, wanda ma baka taɓa gani ba, dukkan su sunansu alam in dai halittun Allah ne. To wannan alam ɗin gaba ɗayanta ita ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko ta zuwa ga wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan alam ɗin rankata kaf duka, ko ƙwayar zarra ba a cire ba, shine manzan Allah ya aiko a matsayin rahama a gare su. Kaga rahaman manzan Allah ba ta tsallake kowa ba, ta lulluɓe kowa, har manzanni da annabawa. In ka yadda to, in baka yadda ba ranar lahira za ka nema ma. Ko? A annabawa za su nema, mu ma za mu nema. Wanda kuma ya ce bai so to shikenan a bar shi a bai so, mu dai muna so. To wassalatu, tsira, wassalamu da aminci ala sayyidil mursalina, su dabbata ga shugaban manzanni, shugaban manzanni, sayyidil mursalina, shugaban manzanni. Mun ga nan wa ala alihi, kuma su tabbata ga alayensa. Can sayyidul aka ce shugaba ne na kowa fa, dukkan wani mala'iku ko ma menene, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya daga shi akan kowani. Wa ala ali, to me alayensa? In aka ce alu, in aka ce alihi, me ake nufi? Waɗansu malaman sun tafi akan cewa ana nufin da wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya su a kiswa ɗin nan. Su ne wane? Sayyidina Aliyu, na Fatima, Sayyidina Hussein, Sayyidina Al-Hasan da Hussein, su ne ko ɗan kiswa. Wayan sun wasu ce a ana nufin da waɗannan alu aliyin, alu aliyin, a alu aliyin, alu aqilin, alu ja'farin, alu Abbas. Kun san waɗannan dukansu ana kiransu da mene? Ahlul Bait. Waɗansu malaman tarihi suna riskar da alu Hamza ma, Sayyidina Hamza, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ɗan uwan shi wajen raino. Kun gane ko? Ɗan uwan shi a raino, an raino su waje ɗaya. Waɗansu suna sa hadda shi ɗin. To waɗansu kuma suka ce a ai sahabban manzon Allah ake nufi gaba ɗaya. Wasu kuma suka ce a gaba ɗaya da iyalan da su waɗannan alu wani ɗin, alu Ali, alu Aqilu, alu Ja'far, alu Abbas ɗin da alu Hamzan da sahabban da al'ummar manzon Allah wanda suka yi imani da shi, dukansu su ake nufi da mene? Alu alihi. Kun gane ko? To ala ayyi hal, wa alihi wa sabi da sahabbansa ajma'ina, duka wannan ya tabbata a gare su. Amma ba'du, malam ya ce bayan godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa, to fa hadhihi akhlaqul Mustafa. Wannan abun da ke rubuce cikin littafin nan shine nan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faman iqtadahu fiha safa, Duk wanda ya koyi da shi wane manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan ɗabi'un nasa, safa, to zai tsarkaka. Zai baka ji ana alma'u safi, ruwa wanda yake tsarkakakke garai garai. To shine duk wanda ya koyi da manzo Allah cikin ɗabi'unsa, to safa, zai zamanto ya tsarkaka shi ma. Lokaci eh lokacin to alhamdulillahi, ina kakaita nan. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Allah Ubangiji ya ji kan magabatanmu tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hissan wa ma'anan. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kashe mu da ƙaunarsa, ya kuma tashe mu tare da shi albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.